Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So yau muna da update game da price na Blum wanda ake ta magana a pre market, kamar yadda za mu duba mu gani a kan kowace exchanger. So wannan exchanger dai Bybit ce kamar yadda za ku gani, wanda kuma tun ƙarfe 11 kenan na rana aka fara wannan hada-hada ta pre market na PAWS kamar yadda za mu gani. So a wannan bidiyon, insha Allahu Rabbi, idan kuka bi mu daki da daki, so insha Allahu Rabbi akwai abubuwan da nake so mu ɗan yi focusing a kai, mu ga kuma wace exchanger ce waɗanda suka yi ƙoƙari wajen saka farashi na gaskiya game da PAWS airdrop wanda muka yi. So idan kuka duba da yanayin yadda kasuwar take a halin yanzu, za ku ga a Bybit kasuwar PAWS ta yi ƙasa kamar yadda za ku gani, ba kamar lokacin da farashin ya fara ba. So inda za ku duba, gashi nan za ku ga yanayin kowace order da yanayin farashin ta, sannan kuma da yanayin adadin PAWS ɗin da take ɗauke da shi. So idan muka duba da farashi na farko, za ku ga a yanzu yana a 0.003, wanda a wannan order ta biyu yake a 0.0045. So za ku ga cewa dai odoji ne mabambanta waɗanda suke da farashi mabambanta, wanda idan kuka ci gaba da duba za ku ga yanayin yadda halin price ɗin yake a cikin wannan exchanger ta Bybit. So wannan shine yanayin farashin ainihin PAWS na pre-market a Bybit. So yanzu za mu tsallaka zuwa exchanger ta gaba domin ku duba ku ga shin wacce ce idan kuka tashi tura kayanku za ku tura a kai wadda ta fi dacewa. Wannan exchanger ce ta KuCoin ga waɗanda suke amfani da ita. So za mu zo mu shiga ita ma don mu ga yaya yanayin farashi na pre market yake na PAWS a halin yanzu kenan. So gashi nan kamar yadda za ku gani, inda gashi nan za ku ga PAWS, gashi nan lokacin da aka fara shiga kasuwa. So ban sani ba ko shi ma ƙarfe 11 ne. So bara mu duba yanayin order shi. So kamar yadda za ku gani, ga yanayin shi ma yadda odojin shi yake kamar yadda kuke gani, inda nan ma ya fara da 0.0005. Gashi nan za ku ga duk farashinsa kusan idan kuka duba za ku ga 0.0056 gashi nan. So za ku ga cewa idan muka duba tsakanin farashi na wannan free market ɗin da na Bybit, so za ku ga cewa kusan suna tafiya kan kan kan, tunda a yanzu gashi nan in kuka duba za ku ga shi ma yana tafiya akan 0.005. So akwai abubuwan da ya kamata mu lura ƙwarai da gaske game da wannan free market ɗin sosai. So nan gashi nan an samu akwai mai 0.00 wani abu. So za dai ku ga dai akwai mabambanta na farashi game da wannan PAWS ɗin kenan. So inda a nan gurin gashi nan ma har da wayanda suke abin nan da 0.001, wanda a lokacin da aka fara hada-hada a Bybit ya je 0.0017, wanda a shi ne lokacin da aka fara, wanda daga baya kuma kasuwa dama tana hawa da sauka ne. So yanzu bara mu duba gate.io. Wannan shine gate.io. Ita ma za mu duba free market nata, inda idan muka shigo, so za mu zo mu ga ya yanayin farashin PAWS yake a wannan kasuwa. So kusan dai duk the same price suke nunawa, sai dai akan sami 'yan mabambanta na farashi kamar yadda kuke gani. So a nan ma idan ku duba, gashi nan kusan odojin suna a 0.0055 kamar yadda kuke gani gashi nan. So gashi nan, nan ya kai 6, wanda shine yanayin farashin shi kuma wannan na Na Gate.io kenan. So gashi nan za ku gani inda kuma sellers suke sai da shi a farashi na ƙasa-ƙasa. So gaskiya akwai yiwuwar cewa dai akwai alamun dai wani abu wanda shi pre-market abin da yake nuna mana shine yana nuna mana yadda farashi zai iya fitowa a nan gaba ranar listing kenan. Kuma idan kuka duba a nan, total trading volume ya kai dala miliyan 1 har da ɗigo 16 kenan. Ok, total trading volume na PAWS kenan. Sannan kuma a USDT shi kuma ya kai dala 900 kenan da ɗigo 65, inda akwai trading orders wanda suke a pending pending idan kuka duba kamar yadda kuke gani. So akwai wanda suke saka odoji akan wani farashi wanda idan ya zo wajajen sannan za su taking na oda nasu. So wannan dai kusan shine ƙarshen bidiyon namu. Menene ra'ayoyinku game da yanayin farashi na pre-market na PAWS kamar yadda muke gani a halin yanzu? Shin kuna ganin cewa ranar listing PAWS zai fi haka farashi ne, koko kuna tunanin zai zo a wannan farashin, koko zai zo a ƙasa da wannan farashin? So sai mun haɗu da ku a ɓangaren comment section. Allah Ubangiji ya bamu nasara da sa'a baki ɗaya.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.